Yau dai mutanen Kano mun gode muku, Allah ya saka muku zakari. Yan uwa, bari in sanya muku bidiyon da aka kai wannan kasurgumin bakin ba wahabi, kasurgumin jahili Umar Rijiyar Lemu, yadda aka kai shi kotu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa daga kotun nan sai prison. Eh, duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah, Allah ya sa daga kotun nan sai prison. Wallahi a duniya kun fara gani kenan, wallahi balatana aje lahira. Ya kuwa biya, bari in sa muku ku gani.
Zai ci shi ana tare da Barista Ibrahim Mujaddadi. Muna lauyoyi jama'ar musulmin Kano masu ƙorafi game da abubuwan da bai dace da tafiyar da shari'a musulunci kamar yadda muka sani a gaban wannan kotu.
To alhamdulillah, yanzu gashi an shiga kotu zama na biyu wanda aka shigar da korafi akan masu cin mutuncin iyayen Annabi, wanda duk musulmin gaskiya ba zai yarda a ci mutuncin iyayen Annabi To alhamdulillah, gashi an shiga kotu, me za ka yi wa mutane bishara a irin zaman da aka yi a yau?
Haka. Alhamdulillah. Dama zama na baya kotu ta ba da oda cewa wanda aka kara na farko, wato Professor Umar Rijiyar Lemu, ya gabatar da kansa gaban kotu. To, lauyoyinsa sun gan cewa in ma ya zo gaban kotu ba shi da abin faɗa. Domin me? Abubuwa ɗin nan gaba ɗaya a bayyane yake. Babun da yake a ɓoye. Musulunci ya karantar da mu duk abin da ya kamata, kuma ya sanar da mu hanyoyin da ya kamata mu bi. To shi yasa suka kawo wani tarnaki daban. Suka kawo wata takarda wanda ana cewa sunansa preliminary objection. Cewa wai kotu ba ta da hurumin saurare wannan karan da yake gabansa. Shine tarnakin da suka kawo yau. Domin mai sun san cewa inda har ya gabata gaban kotu yau, to dole ya yi ma kotu bayani. Karatun nasa da abubuwan nasa ya na binciko shi. Za a buɗe a gani. Amma dangane da wannan tarnakin da suka kawo, a shirye muke. Duk wanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah babu tsoro, babu ja da baya. Saboda haka kotu ya umurce su ba a bai za su kawo masa takarda ba, ba tare da dalilai da bayanai ba. Su je su rubuto cikakken bayani akan abin da suka magana kansa, su sadar da mu. Ni kuma na yi alkawari ce musu tun da dai harka addini ne, kuma wannan addini tamu zai kai mu ga nasara, sati da zan yi in ba su amsa. To shine aka ba mu dama mu dawo 14 ga watan gobe domin mu gabatar da makalanmu a baje shi abin da ya faru yau.
Ƙarshe, mai girma barista, wani irin bishara za ka yi wa masoya Annabi Muhammadu a bisa wannan yanda kake kallon yanda shari'an nan take tafiya da yanda hujjoji suka tabbata cewa iyayen Annabi Muhammadu nagartattun mutane ne, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar da Allah yake cewa wato kallibuka fi sajidina da shauransu, wani irin ƙarfin gwiwa za ka ƙara wa masoya Annabi Muhammadu?
Ai abin da ya kamata mu fahimci a nan, duk wanda dai aka ce masa shi musulmi ne, kuma musulmi na gaskiya, kuma yana bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yaushe yana nasara.
Na'am.
Ko da yaushe, ko da yaushe, ko da mai aka zo yana kan nasara. Saboda haka musulmi al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina yi musu albishir da cewa nasara yana gushi.